Kota Abuja fadar gwamnatin Najeriya ta bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da ɗansa da kuma matarsa waɗanda ake tuhuma da yin rubdace kan biliyoyin kuɗaɗe, yayin da wata kotun ta daban kuma ta baiwa hukumar EFCC damar ƙwace wasu kadarorin ministan har guda 57 a matsayin wucin gadi. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani.
Alƙalin babbar kotun Justice Nwite ya aminta da ba da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da tsohuwar matarsa da ɗansa ne akan naira miliyan 500 kowanensu. Matakin bayar da belin nasa kuma ya faranta rayuwar magoya bayansa kamar su Honorable Abdulrahman Ibrahim Sahihi.
Mun gode mu Allah subhanahu ta'ala saboda alamu na gaskiya sun fara tabbata. Kuma wannan ya nuna cewa mai gidanmu mutum ne wanda ya san doka kuma wanda yake bin doka da ka'ida.
Sa'idu Abubakar Atiku shine daraktan tsare-tsare da kuma yaɗa labarai na Abubakar Malami.
Bayan wannan hukumar ta riƙe shi na tsawon lokaci wanda ya saba ma doka. To yau cikin iyawa Allah, alkali na wannan kotu da take zaune a Abuja, Federal High Court, ya ba da dama ta cewa a bayar da shi beli. Kuma daga ɓangaren mu muna ƙoƙari tare da kotu wajen cika duka sharuɗan da kotu ta ba mu.
To batun kamar ƙwace wasu daga cikin kadarorin shi na wucin gadi fa?
Eh to, kamar yadda ka faɗa, na wucin gadi. Saboda haka mu muna kallon shi a matsayin cewa abu ne na ita kanta hukumar tana wuce makaɗi da rawa saboda wasu zargi da muke yi na siyasa.
To ko ba da belin nasu ya yi daidai da doka? Ibrahim Adamu Tudun Doki na ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya.
Eh to, abu ne wanda a daidai saboda lehin da ake tuhumar shi, duka laifukan da ake tuhumar shi laifuka ne waɗanda ana ba da belin su.
An dai ɗage zaman kotun zuwa ranar 27 ga watan Janairu nan da muke ciki. Faruk Muhammad Yabo, Lagos, RFI Hausa.
Tanan kuma ana fargabar mutuwar mutane akalla huɗu tare da jikkatar wasu bayan wani harin 'yan bindiga a ofishin jami'an kula da gandun dajin gwamnatin Najeriya na jihar Oyo da ke garin Oloko a karamar hukumar Orire ta jihar. Bayanai sun ce da misalin ƙarfe 9 na daren jiya ne 'yan bindigar suka kai harin, kuma nan take suka kashe mutanen huɗu. Aƙalla ƙananan yara 71 ne rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ceto daga wani yunkuri da wasu mutane suka yi na safarar su zuwa kudancin Najeriya domin aikatau. Wakilinmu Aminu Sani Sado na ɗauke da rahoto a kai.
Yaran dai maza da mata, kuma a ciki akwai masu ƙananan shekaru da ba su wuce shekara 7 ba. Malam Audu Makama shine mai garin Kalla da ke cikin ƙaramar hukumar Kajuru, inda aka ɗebi waɗannan yara da niyyar safarar su. Ya ce ba yanzu aka fara safarar yara a garin ba, wasu da sanin iyayensu, wasu kuma sace su ake yi.
Ba mu ji daɗi ba da muka gansu nan. Yaran da ya kamata a training nasu domin gobe ba su nan. Ina ganin zuwan da aka kawo su nan, an kawo waɗanda suka ɗauka da kuma yaran, zai zama ɗaya daga cikin abin da zai iya sa sauran zuwa nan gaba ba za a ƙara samun wannan damuwa. Ina kira ga iyaye da cewa su bar wannan hali.
To ko ta wace hanya rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar ceto waɗannan yara? Ga abin da kwamishinan 'yan sanda Muhammad Rabiu ke cewa.
DPO mu na kasuwar magani tare da sauran jami'an tsaro da 'yan sa kai suka tashi suka tafi wannan daji, sai suka samu waɗannan yara da kuke gani wajen 71. Muka kawo su, sai aka ce wai za a ɗauke su ne a kai su wasu wurare na ƙasashen nan domin su je su yi aiki child labor. Kuna gani a yaran nan ciki akwai mai shekara 7. Kuma mun kama uku daga cikin mutanen da suka yi wannan aiki.
Dama dai safarar ƙananan yara domin yin aikatau laifi ne a Najeriya. A don haka rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ta kama mutane uku, kuma da zarar ta kammala bincike za ta gurfanar da su a gaban shari'a. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To wasu alkalma da hukumar kula da rarraba lantarki ta Najeriya ta fitar sun nuna yadda kuɗaɗen tallafin lantarkin ƙasar ya karu zuwa tiriliyan 1 da biliyan 98 cikin watanni 12 da suka gabata, wanda ke zuwa duk da matakin mahukuntan ƙasar na ƙarin kuɗin lantarki akai-akai tun bayan zuwan gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Hukumar ta bayyana cewa daga watan Oktoban 2024 zuwa Satumban 2025 kuɗaɗen da Najeriya ke biya a matsayin tallafi sun rubanya, lura da yadda a baya adadin kuɗaɗen da gwamnatin ke zubawa ya tsaya a naira biliyan 471.
Rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun ce tsohon ministan man ƙasar da sojojin da ke mulki suka kame, Muhammad Mustapha Barke, ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe shekara guda a tsare, sai dai ba tare da bayanin laifin da ake tuhumarsa ko kuma yi masa hukunci a kai ba. Bayanai sun ce tuni tsohon minista Barke ya gana da iyalin shi, kamar yadda tsohon hadiminsa ke shaidawa manema labarai a Talatar nan.